Maganin alsa, a samu ayaba wadda ta ƙosa ba ta bushe ba, ba ta ƙosa ba ta nuna ba. Ta ƙosa, wato irin abin da ke ce ma bauro. Ta ƙosa amma ba ta yi zaƙi ba. Sai a sassara ta, sai a shanya ta, sai ta bushe. In ta bushe sai a daka. Don in aka daka shine za a samu madara mai kyau. A sa madara kamar ɗan ludayi guda, a sa zuma babban cokali ɗaya, a ɗebi tablespoon full na wannan garin ayaba, a zuba, a sha. A sha sau uku a rana. Yana warkar da gyamban ciki.
Ya salam.
Yadda idan ciwo ya zama dauɗe a nan, an yi a wanke ciwo, a ɗauki garin ayaba irin wannan na bauro ɗin nan a barbaɗa, za ka ga ya kame kam, insha Allah tare za su warke. To da yake warkar da ciwo a nan waje shi wannan garin ayaba, haka yake warkar da ƙurjin ciki.
A cikin waje. Ya salam.
Magani ne mai tasiri ƙwarar gaske na shi ayaban. Eh, insha Allah. Kuma ina ga mutane suna ƙoƙari, duk da yake dai an ce ana koken sun ana ɗan yin ha'inci cikin abun. Amma ana daka garin ayabar ana sayarwa.
Ana sayarwa,
Wani lokaci an ce suna haɗa kuma da ko garin masara ne ko mai, sai ga abin ya ƙi yin tasiri. Ka sa abu sai hankali. Ita ma yana da kyau mutum ya nemo ayabar da kanshi, ba plantain ba, sai ya ɓare ta.
Sai ɓare. Sai yanka a shanya.
Sai ya yanka, sai ya shanya, in ya bushe sai ya dake.
Na'am na'am
Sai ya abin da kanshi, yana tasiri ƙwarai. Ana warkewa duka insha Allah.
Salam. To Allah ya ba mu lafiya.
Allah.
Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana lafiya, ya kuma saka muku da alkhairi.
Amin, Doctor.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.